To, jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na Tijjaniya TV. Shiri ne wadda hukumar gidan talabijin na Tijjaniya TV take kawowa musamman ga iyaye mata. To, Tijjaniya TV ita ta ba da dama domin mu dinga yin waɗannan maudu'o'i domin a tallafa wa rayuwar 'ya mace a al'ummance. Don haka Tijjaniya TV muna masu godiya. Har ila yau za mu ci gaba da tattaunawa ne game da harkoki da ya shafi 'ya'yanmu mata. Ya 'ya'yanmu mata suke mu'amalat, ya 'ya'yanmu mata ake musu tarbiyya da kuma zamantakewansu a cikin al'umma, saboda an ce in ka gyara 'ya mace kamar ka gyara dukkan al'umma ne. To, Tijjaniya TV muna godiya ta musamman, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma wannan guduma da suke bayar ya zama hanyar shigan mu aljanna ga baki ɗaya.
Amin.
To, har ila yau ina tare da baƙuwata Hajiya Suwaiba Lawan, daraktiyar agaji na Fityanul Islam. Hajiya Suwaiba, barka da zuwa.
Barka dai, malama.
Ya cikin gida, ya ɗawainiyoyi?
Alhamdulillah.
To, Hajiya Suwaiba, kaman wancan mako mun ɗan fara tattaunawa game da magana da muka yi, maudu'i da muka tattauna akan ƴa mace.
Na'am.
Ƴa mace nan mun yi magana akan tarbiyya ta ƴa mace.
Haka ne.
Wanda kika kakkawo bayanai sosai kuma aka gamsu.
Na'am.
To, har ila yau za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Haka ne.
Shin har ila yau kina gani, Hajiya Suwaiba, shin ƴa mace kan takan karɓi tarbiyya daga gurin mahaifiya, sai kuma su waye za su bata tarbiyya?
Na'am. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mata a yau, tarbiyyan 'ya'ya mata.
Iyayenmu.
Tarbiyyan 'ya'ya mata, iyayenmu. Da wannan maudu'i da muka fara wancan sati da ya gabata, yau za mu ci gaba akan wannan shiri ɗin akan ilimin 'ya mace a cikin al'umma baki ɗaya. Kamar yadda muka tattauna wancan lokaci akan tarbiyyan 'ya'ya mata, to yau kuma maudu'inmu zai ɗora akan tarbiyyan ilimin 'ya mace a cikin al'umma. To shi ilimin 'ya mace a addinance shine farko. Idan 'ya mace ta samu ilimi a addinance da zamani, tana kan iya sharewa, zan ce kusan al'umma hawaye.
Ilimi. Sosai.
Daga farko za ta share wa 'ya'yanta hawaye, mijinta, har ya haura ga zuri'anta da ma'ana family ɗinta, sannan kuma sai ya haura waje.
Shiga al'umma wato.
Shiga al'umma kenan. To wannan shi ilimi ɗin kamun ya wanzu, ya yawata kamar yadda na yi bayanin nan, sai ta samu daga wurin mahaifi. Mahaifi ya ba da goyon baya, ya kula da ita wajen karatunta, ba a rena ba ko kuma ba a ce wannan a'a, ai mata su a kai su ɗakin miji shine abun da yake gaba, shine buri.
Buri.
Kai ya mace ɗaki ma shi ma wani ibada ne, amma a ya kasance a ilimance, musamman na addini. Idan ta samu ilimin addini, ta samu na boko daidai wa daida, sai ka ga an yi alfahari da ita. To wannan muna gani iyaye maza idan suka ba da wannan gudunmawa 100%, ba su ji zafin cire kuɗi don su ba wa 'ya'yansu wannan Tarbiyya ɗin ba.
Mata ilimi.
To sai ka ga ita kuma uwa sai ta mara baya akan abin da shi mahaifi ya yi a wajen karatun 'ya mace. Ni ina ganin waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a yi wa 'ya'ya mata.
To muna godiya, Hajiya Suwaiba. Har ila yau muna cikin shiri ne na mata iyayenmu, shiri wadda Tijjaniya TV ta ɗauki nauyin kawo mana a al'ummance domin mu ma iyaye mata mu amfana, da 'ya'ya mata da iyaye mata mu amfana, har ma iyaye mazan za su amfana.
Haka ne.
Domin a gurin da dukkan iyalanka suka ɗauki wayannan bayanai kuma aka samu an yi amfani da shi, to zaka ga al'umma gaba ɗaya an ci gaba. To har ila yau, Hajiya Suwaiba, ina so mu ɗan ƙara magana akan shin ya mace kan iliminta a ina da ina yake amfani?
Na'am.
A ina ne ya mace iliminta zai yi amfani? Ina da ina kike ganin guraren da ya mace iliminta zai yi amfani?
Salamu alaikum. A inda ilimin ya mace zai yi amfani mafi soyuwa, mafi jin daɗi shine cikin gidanta na farko.
Na farko.
Tunda dai tana ƙarƙashin namiji ne, a ƙarƙashin ikon namiji ne, to za ta fara bayar da wannan ilimin da wannan tarbiyya ɗin na ilimi a cikin gidanta na farko. Na biyu kuma shine idan tana koyarwa, za ta ilmantar da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza, ma'ana kenan ta bayar da shi a cikin al'umma kenan.
Haka ne.
To wannan ina ganin shine na biyu inda ya kamata, wuri biyun da mace za ta iya ba da gudunmawa.
Wato ita 'ya mace, a nan in na fahimce ki, ilimin 'ya mace yana tasiri ne a gurare biyu. 'Ya mace iliminta zai amfani muhallinta, wato cikin gidan da take zamantakewa na aure. Sannan kuma ilimin 'ya mace zai yi amfani gurin taimakawa al'umma. Yala Allah makaranta ce ta Islamiyya a anguwa, yala Allah makaranta ce ta boko a anguwa, inda za ta koyar da koda karatun boko ne, koda karatun Islamiyya ne, wato karatun addini. Wato wayannan gurare biyu su ne guraren da 'ya mace za ta fi ba da muhimmanci gurin ba da iliminta.
Lallai haka.
To muna godiya, Hajiya Suwaiba. To a nan muna so mu sake tattaunawa ko in sake jefa miki wata tambaya. Shin cewa yaya ne 'ya mace take gwagwarmaya gurin karɓan ilimi a gurin malamai, sannan kuma ta ɗauki wannan ilimi da ta samu daga malamai, daga kuma iyayenta, gurin ba da shi a guraren mata? Za ki samu yanzu a al'ummance sai ki ga wasu gurare ba sa son su ga a ce wai 'ya mace tana ba da ilimi. Musamman a kama a ce yanzu 'ya mace tana koyarwa a makaranta, sai ki ga an ce gaskiya ba a cika son 'ya mace ta fita domin ta koyarwa ba. Shin kina ga wani irin ƙarin haske zaki yi wa iyaye su fahimci cewa zuwan 'ya mace fa ta ba da ilimi a ƙungiyance ko a al'ummance yana da matuƙar tasiri, domin 'ya mace ba iya ilimin kaɗai take bayarwa ba, tana ba da tarbiyya? Domin yanzu misali 'ya'ya mata suna makaranti, to za ki ga malamai mata na musamman suna sa ido musamman, ko da makarantar nan mata da maza ne suke zuwa, za ki ga malamai mata ɗin sun fi lura da 'ya'ya mata sosai, saboda ga gurin tarbiyyansu, gurin yanayin zamantakewansu, gurin al'adan jiki da sauransu. Ana sa wa 'ya mace ido domin a ga bata kauce ba. To wani irin ƙarin haske zaki yi wa iyaye akan su dinga ba da dama 'ya'yansu mata suna shiga makaranti domin su samu ilimi?
Na'am. To lallai shi wannan idan zan yi magana a kan shi, abu ne mai faɗi. Kamar daga zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan ‘ya'ya mata, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wal muslimina wal muslimati, har ƙarshen ayoyin. To a nan an nuna mana cewa ‘ya mace za ta iya neman ilimi kuma za ta iya ba da ilimi. To kawai abun da ake buƙata shine kulawa da killace kai da kamun kai. To duk inda mace ta kama kai, za ta ba da waɗannan gudunmawa da ake so, kuma ya tafi yadda ake buƙatansa. Kaga ba za a samu matsala ba.
Sosai.
Su dai 'ya'ya mata ya kamata dai iyaye maza, su iyaye mata da iyaye maza su rinka ba wa 'ya'ya mata shawara akan tsoron Allah. Wancan satin mun yi magana a kansa. Idan mace aka sa mata tsoron Allah, ba tsoron wani bani Adama ba, to za ta ji tsoron Allah duk a cikin ayyukanta. Sannan kuma inda ta je za ta je ta ba da abun da ake buƙata, ba za ta kauce kan hanya ba.
Sosai, haka ne.
Na'am, wannan shine.
To Hajiya Suwaiba, muna godiya.
Na'am.
Wato in na fahimce ki, muna so kin ba da shawara a nan cewa iyaye maza su taimaki iyaye mata gurin ba wa 'ya mace kyakkyawan jagoranci, kyakkyawan tarbiyya, wadda ita 'ya macen nan za ta fita ita ma ta je ta nemo karatun nan.
Na'am.
In ta nemi karatun nan kuma ta zo ta ba da shi wa al'umma. Ba a ce a'a, 'ya mace kawai daga ta yi karatu mataki na farko na firamare ta gama, ta shiga mataki na junior secondary school ta gama, sai ki ji ana cewa ai wance ta girma, ai wance bai kamata ta ci gaba, ai 'ya mace kan ma karatun ta mene, a'a wance a aurar da ita. To wato a nan kina ba da shawara iyaye maza su haƙura a ba wa 'ya mace tsoron Allah, a nuna mata cewa tsoron Allah shine abu mafi farko da za ta yi a rayuwa.
Shine.
Shine wato ginshiƙin rayuwarta.
Na'am.
Idan aka sa wa 'ya mace tsoron Allah kuma aka nuna mata karatu kuma aka nuna mata tarbiyya, to in Allah ya taimaka al'umma kuma suka sa ido, Sai ki ga Allah ya kawar da ita, ya killace ta daga dukkan wani sharri da ake tsoro.
Haka ne.
Muna godiya, Hajiya Suwaiba.
Na'am.
To muna so mu ƙara sanin cewa yanzu misali a ganinki, makaranti da muke harhaɗawa, akwai makarantun, kina ga daidai ne a dinga cuɗanya, a haɗa ɗalibai maza da ɗalibai makaranta a makaranti, wanda mataki su yi makaranti da karatu daga matakin firamare har a je makaranta, a je matakin jiniya, daga jiniya har a je makarantar gaba da junior secondary school, wato secondary school kenan.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda in kin lura da wasu ƙasashe na duniya suka ci gaba, ana killace 'ya mace, 'ya'ya mata kaɗai ake barin su a makaranta.
Na'am.
Ko a nan ƙasar mu Najeriya ma, akwai ɗan ɗaiɗaikun makarantun da na sani 'ya'ya mata zalla ne suke karatu.
Na'am.
Kamar amma nan ina ga kamar nan ƙasa, gurin mu, state ɗin mu bai iso ba. Kamar a nan da na zauna a ƙasar Lagos, akwai wata makaranta ta Kiristoci ne, ana ce mata Mary Apostolic School.
Na'am.
To ina ga ita zallan 'ya'ya mata Ake koyar da su ɗabi'a, wato a ƙarƙashin ƙungiya ta Christianity, yadda za su zama our mother of apostolic, yadda za su zama killatattu sisters.
ne.
Yawwa, wato irin killatattun yara ɗin nan wanda ba a barin su ma su je su yi auratayya da maza.
Haka ne. Na'am.
To wato kina ga a nan ƙasar mu Najeriya, kuma bayan a Najeriya, a yankin mu na arewa maso gabacin Najeriya, kina ga shin za mu iya samun makarantun da za a killace 'ya mace domin a bata tarbiyya? To gurin killace 'ya mace domin a bata tarbiyya a irin wa'annan makarantun, kina ga a keɓe 'ya'ya mata daban ne ko za a iya haɗa su da 'ya'ya maza? Sannan kuma gurin ba da tarbiyyan ya kamata a sa malamai maza ne ko kuma za a sa malamai ne mata kaɗai za su bata tarbiyya?
To wannan yadda kika yi maganan nan yana cikin juna ne. Za a iya killace su su daban, dan akwai makarantun gwamnati da muka yi ma, government girls, kamar a Kaduna State akwai GG Zankuwa, akwai GGSS, akwai GGC na mata. To wayannan makarantun gashi nan dai an killace su ne, amma bai hana wasu su je su yi barna ba.
Ƙwarai.
Idan aka sa musu maza da matan ma ba laifi ba ne, in dai har za a iya kulawa da su, ba laifi ba ne. Amma a addinance, kamar misali a Tijjaniya ko kuma a duniyan ɗarika da muke ciki Ta Tijjaniya, muna ganin muna da manya da wanda za mu muke alfahari da su, wanda za su iya buɗe makaranti na mata zalla don ganin killace 'ya'ya mata.
ta Tijjaniya. Zalla. Mata, eh.
Madadin a katsewa mace idan ta yi sakandare ko kuma ta yi jiniyo, a ce a aurar da ita, sai kuma daga baya in ta je ta yi aure ake ganin
Kuma 'ya'ya maza wanda ɗaiɗaiku ne a ciki.
Haka ne.
Yau wato wannan mu'amalat ɗin da za ta yi, ilimin da ita ta samu a can fa, shi zai taimake ta ta zo ta juye ma wa'annan 'ya'yan.
juye Wa'annan su kuma.
Yawwa, mu shine burin mu, a ɗauko wancan ilimin a zo a juye wa'annan. Su ma wa'annan in sun tashi wa wasu, su ma wasu in sun tashi za a ci gaba da yi.
Su ma za su juye Daga generation ɗin zuwa wani generation.
To shine burin mu, Eh, in Allah ya yarda. To saboda yanzu idan 'ya mace ta je digiri, ai mun riga mun sani.
Haka ne.
Yanzu abin na abu ɗaya yake, ko da ka je ka yi karatu ka dawo, ba lalle sai ka samu aikin gwamnati ba, amma in ka kori sana'a za a yi a cikin gida. Amma dai yana da kyau a cire duhun jahilci da ke cikin kayi, a samu ingantaccen ilimi, domin akwai karatun da aka ce idan ka ilimantar da ya mace ƙwaya ɗaya, kamar ka ilimantar da al'umma ne. Amma in ka ilimantar da ɗa namiji ƙwaya ɗaya, kamar mutum ɗaya ka ilimantar.
Haka ne.
Wannan haka yake. To Hajiya Suwaiba, muna godiya. Hajiya Suwaiba ta ba mu shawara a nan akan mu iyaye maza su taimaki mu iyaye mata a dinga ba wa 'ya mace daman ta ɗan faɗaɗa karatu.
Haka.
Kamar yadda ta ba da misalai, ta ce sun yi karatu a makaranti Jiji Zankuwa, ko da nan ɗin ma muna da government girls secondary school Doma, Muna da Amada, muna da Kumo, muna da Kaltungo, muna da Billiri, duk wayannan muna da makaranti da suke ta tafiya da tarbiyyar mata.
Doma.
Amma idan an samu karatu na zamani ya kuma haɗu da karatun addini, musamman aka sa wa 'ya'ya mata tsoron Allah, kuma aka nuna musu tarbiyya, kamar a mu ƙarƙashin jagorancin malamanmu na Tijjaniya, a ƙarƙashin jagorancin Tijjaniya, za ki ga ilimin 'ya mace yana fitowa daki daki, Ba tare da yo 'ya'yanmu na Tijjaniya ko akan titi ne kake gani, za ka ga yadda al'amuransu suke Suna da kamun kai, Suna daidaitawa, ana gudun a ga 'ya mace ta tsaya nan.
daki-daki. Daidaitawa.
Duk makarantun mu nan muna dan samun wannan.
Haka ne.
To abun muna jin daɗin haka, Allah kuma ya ƙara tsare mana 'ya'ya, kuma Allah ya ba da yadda za a yi.
Amin ya rabbi.
To idan ban kauce ba, Hajiya Suwaiba, ina so kuma mu sake tattaunawa har ila yau dai muna cikin tattaunawa game akan shirinmu nan na mata iyayenmu, kuma muna magana ne akan tarbiyyan 'ya mace.
Ilimin 'ya mace.
Yau wato Hajiya Suwaiba, ina so ki dan mana bayani akan wani irin matsaloli ne ake samu kuma idan 'ya mace bata samu ilimi ba har ta kai ga aka kai ta ɗakin aure.
Haka ne.
Ba ta da ilimi na addini, ba ta da ɗan daidai gwargwadon ilimi na zamani, wani irin da matsaloli ake samu?
To matsala na farko da ake samu a wannan gurguncewan ilimin 'ya mace, na farko ma ita wani mijin da ta aura ma shi za ta fara yi wa illa.
Sosai.
Saboda ba ta da ilimin addini, ballantana har ta san ya zaman aure za ta Zamantakewan aure.
Za ta yi zamantakewa.
Kaga wannan an samu nakasu.
Nakasu sosai.
Sannan kuma idan ta fara haihuwa, yaro guda ɗaya ta ba wa wannan nakasun abun da ta samu, ya ɓata al'umma da yawa.
Zai gurɓata.
Zai gurɓata al'umma da yawa. To kaga a nan mahimmancin ilimin 'ya mace yana da matuƙar ƙarfi.
Yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfi. Kuma haka idan ya ɓaci, kamar duk al'umma ne ta ɓaci.
Al'umman nan ne Ta ɓaci. Wato in na fahimce ki, idan aka ilimantar da 'ya mace ƙwaya ɗaya, kamar an ilimantar da al'umma.
Na'am. Al'umma,
Amma 'ya mace ƙwaya ɗaya idan bata ilimantu ba, za ta lalata al'umma da yawa.
Haka ne, za ta lalata al'umma da yawa.
Wato generation, wato daga kan abun da ta haifa, abun da ta haifa shi ma wancan ya zo, wancan ma ya zo, wanda ta haifa ma ta haifi wata.
Ya zo,
In ba an samu an ba da tarbiyya na ilimi ɗin ba, sai a ga an samu
Haka ne. an tare da wuri ba, Sai a samu matsala.
To haka ne. To bayan kuma ya mace idan bata samu ilimin nan ba, ya zamana har aka kai ta ɗakin miji, to kamar yadda kika bayani, kika ce mijinta shine mutum na farko da zai wannan rashin ilimin zai shafa, za a samu nakasu. To bayan shi fa, wani irin guri ne kuma kike gani rashin iliminta zai kawo nakasu?
Na'am. Na biyunsa, a cikin al'umman anguwa ko dangi, za ta kawo matsala ma nan ma a wannan wajen.
Sosai.
Ko dangin iyaye ko dangin mazaje. Sai ka ga saboda rashin ilimin nan ya kawo rashin jituwa tsakaninta da al'umman da take mu'amala da su.
Haka ne. To, na gode. Wato yanzu idan ya mace bata samu ilimi ba, na ɗaya akwai nakasu a gidan aurenta.
A gidan aurenta.
Na biyu akwai nakasu a ga 'ya'yan da za ta haifa.
Za ta haifa.
Na uku za a samu nakasu daga zamantakewanta daga cikin surakanai da kuma makwabta. Sannan bayan nan abun zai fito har ya shafi al'umma.
Har ya shafi al'umma.
Saboda ta yiwu za ki gani ta haifi ɗa ne. Ba abin da ta sani, a'a, a bar yaro wani iri ya fita ba kaza, ko a je waje a taba shi, kuma ta zo ta nuna rashin ilimi a cikin al'amari, saboda akwai abubuwan da mai ilimi idan ya samu nashi ya san hanyar da zai bi, kama daga bambanci, kama daga faɗan yara, kama daga ɗan mu'amala da sauran mutane. Mai ilimi shi kullun zaki ga al'amuransa daban yake. Eh, lalle haka ne. To muna godiya, Hajiya Suwaiba. To muna so kuma mu dan sake tattaunawa har ila yau muna cikin shirin nan na mata iyayenmu. Idan yanzu kake tare da mu, ka kama tashan TV ta Tijjaniya, ni mai gabatarwa Malama Hajara Ibrahim Jalo, ina tare da Hajiya Suwaiba Lawan.
Malama Suwaiba.
To muna godiya, darakta kuma ta agaji a ƙungiyar Fityanul Islam da ke ƙarƙashin Tijjaniya. Muna godiya, Tijjaniya TV. Har ila yau mun tsunduma ne akan maganan tarbiyyan ƴa mace. Hajiya Suwaiba, wannan guri da nake so mu yi magana babban al'amari ne nake so yanzu mu tattauna. Shin a ganin ki kan a yayin da ya mace ta fara tasowa a cikin gida, wato a hannun mahaifinta da kuma mahaifiyarta, wani irin abubuwa ya kamata mahaifiya ta lura da shi game da ya macen nan? Saboda akwai girman ya mace, akwai al'amuran da suke shafanta. Ya kamata kuma don duk ya shafi menene? Tarbiyyanta.
Tarbiyya ne.
Ya shafi menene? Iliminta.
Iliminta.
Ya shafi menene? Girmanta da yadda aka don yadda aka rene ta haka za ta reni nata. In ta samu abin na reno mai kyau, ita ma za ta renar mai kyau. Yau wato wani irin abubuwa ne ko kuma wani ɓangare ne da ɓangare kika ga ya kamata uwa ta fi sa ido akan ya mace?
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a cikin wannan lokaci muna ta tattaunawa akan wannan tarbiyyar 'ya'ya mata. To shi wannan lokaci da mace ya kamata ta sa ido ta dinga lura akan tarbiyyar 'ya mace, musamman ma na 'ya mace, shine daga lokacin da ta ɗau ciki za ta dinga ba wa ɗa tarbiyya a cikin ciki. Za ka ga mace ne tana da ciki, inda ya kamata ta je ba nan za ta je ba.
Haka ne.
Hannu abun da ya kamata ta ɗauka ba shi za ta ɗauka ba. Misali kamar kuɗin miji da ake rena wayo, sai ga mace ta je ta sa hannu ta ɗauki kuɗin miji, ta yi ƙarya, ta yi ashar, ta yi wannan, ta yi wannan. Wannan abun ɗa da yake cikin ciki yana ɗauka, tana ganin mata suna gani da yawa cewa ai wannan kana da ciki ba a haife shi ba. To duk abun da kika ɗauka daga wata 1 halayyanki zai dinga ɗauka, a jini yake.
Sosai.
To idan kika fara bada wannan tarbiyyan, kika zo kika haihu, yaro yana shan mama, kina masa magana kaman a cikin wasu al'adu, Yarbawa suna da ɗaya daga cikin wayannan al'adun. Iyaye mata shine suke cewa idan yarinya za su aurar da yarinya, za su ga sun ta san zamantakewan aure.
Ta sani.
Za kuma a ƙara nanata mata, a ƙara maimaita mata cewa in kin je fa ki san wani irin tarbiyya zaki ba wa 'ya'yanki.
Sosai.
Idan yaro yana shan mama, idan ya ciji uwa, sai ka ga wasu suna cewa ai ya ɗan lele na, ɗan lele na. Mu a al'adance sai ki ɗan sa hannu ko da ɗan yatsa ne ki ɗan taɓa shi, kayi cizo, a nuna masa yayi laifi.
Saboda gobe kar ya kuma.
Saboda gobe kar ya kuma.
Sosai.
Idan yayi yau kika masa, kika ɗan dunde shi kaɗan, ba wai dukan da zai cutar da shi ba. Gobe miki kika masa haka, jibi ba zai ƙara yi ba, saboda yaro yana shan mama, yana kallon ki, duk abun da kike yi yana kallon ki.
Yana koya.
Yana koya. Haka a maganganun ki, haka a furucin duk abun da zaki yi, yaro yana koya. To wannan wajen tarbiyyar 'ya'ya yana somawa ne daga wannan wajen. Iyayen malaman addini sukan sanar cewa a bi wa'annan matakin. Idan ka bi wannan matakin, sai ki ga yaro yana girma kina bashi tarbiyya, yana girma kina bashi tarbiyya, har in 'ya mace ne kuma takan kai wani lokaci, ma'ana balaga. Idan ta balaga, wata uwa sai ta ji, musamman in 'yar fari ne, ya ga ana nesa nesa da ita.
Ana banzatar da ita, wai ana
ba a son ana wai ana jin kunya. Wannan kunyan shi ma yana cikin rashin ilimi.
Eh, sosai. Wato zai cutar daga ɓangaren ita 'yar.
zai cutar da wannan ɓangaren. Idan ilimi na ciki, za ki janwo yarki ne Kusa da ke tun tana yarinya, ta ga ba ta da wani aboki sai ke.
kusa da ke.
To daga wannan al'amari ya faru da ita, sai ki neme ta, sai ki sanar da ita, ku zanna, ki sanar da ita kamar yadda addini ya tanada. Za ki gaya mata ne ki fidda kunyanki, ko da me mu ma haka iyayenmu suka gaya mana a addinance, ba wai kawai ke ma kin tashi kin same shi ba ne, haka Allah ya tsara maka, musamman 'ya'ya mata. Haka kuma in ɗa namiji ne, uba zai kira shi, eh to ka kai wani gaba, kamata yi ka yi kaza, Kamata yi ka yi kaza.
Kaza.
Haka ita ma uwa. To wannan lokacin za ta ringa monitoring ɗinta.
Wato za ta dinga lura da ita da ta zo ta zo gaba kan balaga.
za ta dinga lura da ita wurin cikanta, ta zo Gaba kan balaga.
Misali ta fara al'ada.
In kaman ta Fara al'ada, ko kuma a'a wai fitan mama hakan nan kirjinta, to za ta ringa kula da ita.
ƙirji,
Mace tana son a kula da ita.
Kwarai, a sa ta kusa da jiki.
A sa ta kusa da jiki.
Sosai.
Abun da take buƙata ba za ta yi kyashin gaya miki ba. Kin gan ba ta yi kyashin gaya miki ba, ba za ta je ta gaya wani ƙato a waje ba.
Sosai, haka
Ke din za ta gaya wa. Ke kuma sai ki sanar da mahaifinta. Ni zan ba da misali ma ni a kaina, saboda na yi rayuwa da mahaifina. Hatta kayan ciki da ake sawa, ma'ana inner wears, Babana ne yake zuwa ya je siyo mini.
Inner wears. Sosai.
Mama na bata san wa'annan abun da ya shafi wa'annan abubuwan ba, saboda ban yi rayuwa da ita ba.
Ita ba.
To ko saƙon zan tashi, duk inda zan je babana yana biye da ni. Har ma na samu matsala da ƴan uwana, ma'ana wanda muke uba ɗaya da su, babana baya saƙon ɗaya bai kira ni sau 5 ba, saboda ni bana nesa da shi. To irin wa'annan kulawan ya kamata Iyaye mata da maza ma su ba wa 'ya'ya. Idan ka yi ƙoƙari ka yi irin wannan, sai ka ga an samu yadda ake so. Ni kan yadda iyayena suka mini ko suka mana baki ɗaya, ni da 'yan uwana, zan ce Allah ya ƙara musu, ya saka musu, ya kuma kai haske cikin kabarin sabili da sun ba da gudunmawa, sun taka rawan gani yadda ya kamata.
su. Muna
Na'am.
To haka ne. To sannan wato a nan, Hajiya Suwaiba, in na fahimce ki, a gabar da bayan uwa ta yi tarbiyyan ɗa daga cikin ciki har yayi wata 9, har aka haife shi, aka shayar da shi, ya fara rarrafe, ya fara tafiya, duk inda ɗa ya ɗan yi wani kuskure a gyara masa.
Na'am.
To ya mace tana kan gaba, wato in lokacin da ta fara ta kawo matakin shekaru na balaga, yana da kyau mu iyaye mata mu dinga matso da su a jiki.
A jikin.
Za ki ga wasu iyaye matan ya ce ta balaga, bayan ta fitar dukkan wani halitta na jikinta ya bayyana, ta fara al'ada, amma wai ana kunyanta kuma ba a san ya za a yi a gaya mata yadda za ta gyara jikinta ba. Gaskiya iyaye mata muna ba da shawara a dinga taimakon 'ya'ya matan nan gurin sa su a jiki, ana kuma nuna musu abubuwan da ya kamata gurin tsaftace jiki. To muna godiya, za mu yi magana akan tsaftan jiki da tsaftan sutura da za su sa, saboda sun kawo kan gaba.
Sun kawo kan gaba.
Za mu yi magana nan gaba, matakin maganar da za mu yi nan gaba shine za mu tattauna akan yaya ake gyara 'ya mace, yaya 'ya mace za ta tsaftace jikinta a yayin da take al'ada.
Al'ada.
Eh, muna so mu tattauna a wannan maudu'i na gaba, za mu yi magana akan yaya 'ya macen da ta balaga za ta dinga kimtsa jikinta.
Jiki.
Sau nawa da nawa ya kamata ta yi wanka, sau nawa da nawa ya kamata ta canza suturan jikinta da saura. To masu kallon mu da sauraro, muna godiya. A nan muka aira lokaci ya karatu, ana daga mana hannu. A madadin ita bakuwar mu Hajiya Suwaiba Lawan, muna godiya, Allah ya saka, Allah mai da ke gida lafiya. Masu kallo da sauraro, a nan nake dasa aya, sai wani shirin in Allah ya kai mu mai kowa mai komai. Ma salam.
Bi salam. Masha Allah.
Kuna ɗaga miki sauran mintuna.
Eh, uku ai.
Eh, gara da aka randa.